Lokacin mulkin Turawan mulkin mallaka, muna da UTC, UAC, Jangwal, Leventis, PZ, Goshawk, CFAO, Kingsway da manya-manyan kamfanonin masu masana'antu. Yanzu ne suke? Kuma dama mu da mai, muna jiragen su, muna jiragen ƙasa, muna Najeriya, muna da Najeriya Railway, wuta ba ta ɗaukewa, ruwan famfo ko ina akan hanya. Yanzu ina suke? Sai yanzu da muke da kuɗi, ga mai, ga diamond, ga gold, ga kuza, ga coal, ga duk irin albarkacin ƙasa da Allah ya azurta Najeriya da shi, sannan a zo kuma a ce sai an siye da su, an riƙe kuɗin, kamar da aka ce 95% barayin shugabanni da suke sacewa da su da sojoji da 'yan sanda, sannan kuma a ce sai an karɓo bashi a sace, sannan kuma sai an karɓi haraji a sace. To mu kuma to an sace mutanen ma gaba ɗaya. To sai rayuwa ce wannan. Saboda haka ya kamata mu farka, ya kamata malamai, musamman limamai na Juma'a, daga wannan Juma'a zuwa kowace Juma'a ta gaba, kowane ya hau mambari ya yi kira akan Muslim Muslim, shari'a Musulunci, Muslim Muslim, a yi shari'ar Musulunci.
Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalcin Tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaɓa dangane da sato kasa katsin lamarin harajin nan wanda ake ta kai ruwa rana tsakanin ɓangarori, musamman ga gwamnonin Najeriya sun yi tutsu dangane da lamarin, baya ga yadda 'yan majalisu suke ta shan suka da ma hantara dangane da wannan lamari, wanda masana suna hasashen cewa matuƙar wannan batu da yake gaban majalisar ya samu sahalewa kuma ya zama doka ta hannun shugaban ƙasa Bola Tinubu, arewacin Najeriya tana cikin wani hali. Me za a tofa dangane da wannan lamari?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم. Wato Allah ya sani ina jin tausayin kaina. Ina jin tausayin yawancin 'yan Najeriya wanda irin masifar da nake gani ta shafa. Ina jin tausayin masu mulkin nan na yanzu, musamman shugaban ƙasa da makusantansa, da irin wani abubuwa suke tasowa a lokacinsu. Yanzu duk an manta da abubuwan da suka faru a baya. Wannan abubuwan da ake faɗa yanzu shine fi damun mutane. Saboda sakaci, saboda rauni, saboda rashin hangen nesa, saboda rashin imani da Allah da za a mutu a yi hisabi lokacin tashin kiyama ya yi. Yanzu wace irin rayuwa ce wannan? Misali, saboda Allah, a ce ana karɓo bashi, ana sai da mai, kuma ana ta ɗora wa mutane haraji. Me aka tanadar wa mutane da suke yi da su samu kuɗin da a cikin za su biya haraji? Ba ilimi, ba aiki, ba sana'a. To kaga wannan wato lalacewa ta tashi daga kansu ta dawo kan mutane da abin ya shafa. Saboda abubuwa ne wanda suke a bayyane, dukkan mutanen nan, tun daga masu yin dokoki zuwa waɗanda suke zartarwa, ba su suka yi kansu ba, suka zaɓi kansu, mutane ne suka zaɓe su, ko ma akan wani irin dalili ne da ake cewa taliya ce sanadi ko ma meye sanadi. To in mutane sun yarda su mutane ne kuma suna da haƙƙi akan waɗanda suka zaɓa, to kamata a yi kuma suna kasance suna da haƙƙi akan waɗanda suka zaɓa, su ce in an zo musu da abin da ya saɓa da ƙa'idar rayuwa ta addininsu da imaninsu da mutuncinsu, su ce ba su yarda ba. To tun farko na ƙoƙarin in haska wa al'umma wanda ga lokaci ya yi. Yanzu ana cewa maganar musulmi da musulmi ake yi a gwamnatance, Muslim Muslim ticket. Kuma akwai malamai burjik. Kuma kamar yadda muka sani, ƙasar nan kusan 70 da wani abu, in ma ba ta wuce haka 80 ko wani abu ba bisa ɗari, duk musulmi ne. Musamman a jihohin arewa wanda yake kamar a nan Kano, 99.99 sau tara musulmi ne. Ba wani ɗan majalisa ko mai zartarwa ko hukumar shari'a wanda yake ba musulmi ba a Kano. To haka a wasu jihohi ɗaiɗaiku a arewacin Najeriya, in ma ba a kudancin Najeriya sauran wasu wurare ba. Saboda haka me hikimar da za a ce in malaman da muke da su Sun imani da Allah da ranar tashin kiyama, sun yarda da abin da suke faɗa al'umma yana zuciyarsu, ba su sa shugabannin a gaba sai an yi musulun musulun gamman ba. Ba za a yi dokar musulunci ba? Da ba a taɓa kwatantawa ba? Ba an taɓa yin shari'a musulunci ba? Ya aka yi aka bari, ya aka suka ce aka bari aka rusa ta? To ta a farfaɗo da ita. Duk abin da isu ma za a yayyafa masa ruwa ya tashi. Ko ciyawa ce ta mutu, in an yayyafi ruwa sai Allah ya taso da ita. Balna abin da yake na kuskure, in an gane ana son a gyara, magana ce ta shuruɗu taubati annadamu ala ma fata wanne ya ta'alla ya ƙuda ila zambi. Malaman suka yi imani da Allah, suka gane kurakuransu, suka yi nadama, suka dawo kan hanya madaidaiciya da nufin cewa su koma kan irin wancan sako ba, to insha Allah Allah yana tare da mu gaba ɗaya. Za mu zo mu sa ko su wa'in irin masu mulki ne, ko Yajuju da Majuju ne, ko Fir'auna da Shedan ne, mu ce sai an mana yadda Allah ya ce a yi, musamman tun da gashi muka zaɓi a yi musulmi da musulmi. Idan ba so muke kuma muna jira waɗanda ba musulmi da ba musulmi ba su zama ko su nuna mana gazawan mu. Saboda haka da wannan nake kira ga kowa da kowa, bacin malaman addini, musamman wanda suka imani da Allah da ranar shashi kiyama da hisabi da wuta da aljanna, to duk kowa da kowa da irin wannan bala'i da musiba da bakin ciki, tashin hankali ke dama, mu zo mu ko mu sa malama a gaba, ko su yi wancan ko mu ce mu yarda da su wasu kansu. Allah ba shi mu nemi ɗalibai kamar inda ake a ciki a Afghanistan, da malamai suka gaza aka sami ɗalibai da ake cewa Taliban, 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 wato almajiransu, yaransu, a wato almajirai, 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 Taliban, Taliban. Saboda haka magana ce ta idan da gaske muke, tunda mun san Allah shi ya halicci kowa da kowa, shi ya halicce mu a matsayin mutane, ya halicce mu a matsayin mu bauta masa, ya halicce mu, ya aiko mana da annabi, ya nuna mana irin za mu bauta masa, ya kawo mana Alkur'ani da hadisan annabin, ya kasance kuma ga su nan, kuma ana kwatanta su a wasu ƙasashe a duniya, kuma nan ma an taɓa jarrabawa. Saboda haka tila a dawo kan hanyar nan, a zo maimakon irin wannan masifa da bala'i da tashe-tashen hankula da masifu da irin duk abin da ake yi na rashin tsaro da rushewar tattalin arziki da lalacewar siyasa, idan muka dawo turba ta musulunci akan doron shari'ar Allah ta musulunci a ƙunshi Alƙur'ani, mu zo mu ga yaya za a yi duk wanda ya taɓa mallaka kowane irin abu ba bisa ƙa'ida ba a cikin masu yin mulkin nan da masu yin dokoki da masu zartarwa da hukumar shari'a da jami'an tsaro da jakunan barayi da ko masu waye makusantansu, a samu a tatse su, a kwato komai da komai, hatta ba su sukan da aka ciwo a baya a biya a ciki. Sannan duk irin abin da ke akwai wanda ke tila mu samu rana, a zo dukkan abin da aka rasa tsawon shekaru ko sun kai 30 ko 40 da aka rinka shiga masifu kwatankwacin irin wannan har suka haka suka zama yadda suke a yanzu, a yi tunanin da rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini mai da mai suka salwanta na suwaye, a zo a biya su diyya, ta diyyar ta rayuka da ta lafiya da ta dukiya da ta mutunci da ta addini. Sannan kuma a zo a da farfaɗo mana duk abin da muke da shi wanda da muke da su yanzu babu. Ko a lokacin mulkin Turawan mulkin mallaka muna da UTC, UAC, Jangwal, Leventis, Pizza, Goshop, CFAO, Kingsway da manya-manyan kamfanonin masu masana'antu. Yanzu ne suke? Kuma dama mu da mai, muna jiragen su, muna jiragen ƙasa, muna Najeriya, muna Najeriya Railway, wuta ba ta ɗaukewa, ruwan famfo ko ina akan hanya. Yanzu ina suke? Sai yanzu da muke da kuɗi, ga mai, ga diamond, ga gold, ga kuza, ga coal, ga duk irin albarkacin ƙasa da Allah ya azurta Najeriya da shi, sannan a zo kuma a ce sai an siye da su, an riƙe kuɗin, kamar da aka ce 95% barayin shugabanni da suke sacewa da su da sojoji da 'yan sanda, sannan kuma a ce sai an karɓo bashi a sace, sannan kuma sai an karɓi haraji a sace. To mu kuma to an sace mutanen ba gaba ɗaya. To sai rayuwa ce wannan. Saboda haka ya kamata mu farka, ya kamata malamai, musamman limamai na Juma'a.
Daga wannan Juma'a zuwa kowace Juma'a ta gaba, kowane ya hau mambari ya yi kira akan Muslim Muslim, shari'a Musulunci, Muslim Muslim, a yi shari'ar Musulunci, Muslim Muslim, a yi shari'ar Musulunci, a yi hukunci na Musulunci, a zartar da dukkan hukunci na Musulunci. Hatta mun ga an tabbatar da wannan. In ba haka ba, ba ranar denawa. Ibada, in ana yin ibada, ba ranar gajiya, ba ranar denawa. Idan kana sallah, ba ka jiran wani sai ya baka wani abu, ko ce da kai sannu ko ya gode, ba za ka ce sai ya baka wani abun duniya. Allah kake fata i baka tsore, kai ta tayi, kai ta tayi, kai ta tayi, Allah ya sa mu gama da duniyar lafiya, mu yake kyawun ƙarshe, mu cika da imani.